Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Kaftin Ahmad Junaid, kashi na 37, wanda marubuciya Khaleesat Haiydar ta rubuta, muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Jasmine ta ce Uncle ya tafi. Alamin ya ce ci abincinki a hankali. Ta ce to, ta ci gaba da cin abincinta. Yana nan zaune har ta gama ta miƙe ta ce na gama uncle, ka tafi da ni gida. Shiru yana kallon ta, ta koma ta zauna ta marairaice ta ce kaji. Ya ce nan ba gida ba ne. Bin falon ta yi da kallo a hankali ta ce gidan kaftin za ka kai ni. Haɗe rai ya ce ina aiki a sama sai na gama. Daga haka ya haura sama ya bar ta a wajen. Miƙewa ta ta bi shi da kallo kamar za ta yi kuka, ko minti 5 ba a yi da tafiyar sa sama ba. Hafsat ta sako ta ce har kin gama? Gyaɗa mata kai ta yi. Hafsat ta ce to taho mu je sama. Ba musu Jasmine ta nufi stairs suka haura sama. A tare Hafsat ta shiga da ita ɗakin ta, ta nuna mata gado ta zauna, sannan ta kunna mata kallo. Har bayan la'asar Jasmine na ɗakin ta yi rubda ciki a kan gado tana kallo. Hafsat kuma na ta danne-danne a laptop. Da aka buɗe ƙofar ɗakin kuwa sai suka juya kallonsa. Ƙarasowa cikin ɗakin yayi yana kallon Jasmine ya ce, kin yi sallah? Gyaɗa mata kai yayi, ya ɗan saci kallon Hafsat suka haɗa ido ya ɗauke kai da sauri. Jasmine ta ce anti ce kawai ya rage ta yi sallah. Kallon Hafsat da ta ɗauke kai Al'amin ya yi sannan ya juya ya fita daga ɗakin. Hafsat ta ce, akwai abin da yake so yake ki gaya mai ban yi sallah ba? Jasmine ta ware ido ta ce ok sorry. Murmushi Hafsat ta yi ta ci gaba da danna laptop ɗinta. Dab da magariba aka danna bell, Jasmine ta miƙe. Hafsat ta ce ina zaki? Jasmine ta ce zan buɗe ƙofa ne. Hafsat ta ce no. Uncle ɗinki ne zai yi haka. Komawa ta ta zauna har aka kira sallah. Hafsat ta ce ta je ta yi awwala. Ƙarfe 7:30 Al'amin ya shigo ɗakin. Ya ajiye abincin hannunsa ya fita. Har kusan ƙarfe 10 suna zaune ɗakin Jasmine ta ce, ba za mu je mu yi ma uncle hira ba? Hafsat ta ce je ki same shi a falo. Miƙewa ta yi za ta fita, Hafsat ta ce tafi da plate ɗinki ki kai kicin daga nan. Dawowa ta ta ɗauka sannan ta fita. Yana zaune a falo yana kallon labarai. Ya bi ta da kallo har ta shiga kicin ɗin ta fito. Ta ƙaraso cikin falon ta zauna ƙasa kusa da shi ta ce uncle ka ci abinci? Girgiza kai yayi ta ce saboda me? Ya ce ba a bani ba ai. Miƙewa ta yi ya ce ina za ki? Ta ce ina zuwa. Ɗakin Hafsat ta koma ta langaɓar da kai ta ce anti uncle ya ce yunwa yake ji ki kawo masa abinci. Daga haka ta juya ta fita daga ɗakin. Alamin ya ce me kika je yi? Ta ce na ce anti ta kawo maka abinci. Ya haɗe rai ya ce wa ya aike ki? Girgiza masa kai ta yi sai ga Hafsat ta fito kicin ta shiga. Ta ɗau plate da spoon ta fito ta koma ɗaki. Alamin ya taɓa baki ya ci gaba da kallon shi. Ba ɗau lokaci ba Hafsat ta fito riƙe da plate ɗin abincin ta shiga kicin. Ta ɗaura kan tire ta sa ruwa da cup. Ta fito falon ta durƙusa ta ajiye kusa da shi sannan ta miƙe ta bar wajen. Sai da ya ji ta shiga ɗaki sannan ya ɗau abincin ya fara ci. Jasmine ta ce har yanzu kaftin ba zai zo ba? Alamin ya ajiye plate ɗin hannun shi ya ce zan rankwashe ki yanzun nan idan kina damuna da wani kaftin. Kar ya ni na ce kar ya zo. Shiru ta yi tana kallon shi. A hankali ta ce sorry. Ɗaukar abincin sa ya ci gaba da ci yana gamawa ya ce tashi ki tafi ɗakin ta ki kwanta.
Ni ma zan je in kwanta. Miƙewa ta ta fara tafiya, ya ce, "Baby." Ƙin juyowa ta yi har sai da ya kuma kiranta ta juya a hankali. Ya ga hawaye a idonta. Buɗe ido ya ce, "Kuka?" Ta girgiza masa kai, ya kwantar da murya ya ce, "To gaya min kukan da kike." Shiru ta yi, ya ce, "Ina jiran ki fa." A hankali ta ce, "Kaftin." Miƙewa ya ce, "Tafi ki bani waje." Ta juya da sauri ta tafi ɗakin Hafsat. Kuka ta fashe wa Hafsat tana kallonta ta ce, "Me ya faru?" Tana share hawayenta ta ce, "Tsawa fa yayi min." Hafsat ta ce, "Okay, sorry, tafi ki wanka, ga kaya na fito miki da su." Bathroom ta nufa sanye sanyaye, Hafsat ta bi ta da kallo, tana fitowa ta saka rigar da Hafsat ta fito mata da ta yi kwanciyarta. Da asuba Alamin ya yi musu knocking ƙofa, Hafsat ta kalli agogo dan dama tuni ta tashi, 5:40 ne. Jin ya kuma knocking ta miƙe ta nufi ƙofar ta buɗe. Kallo ɗaya mata ya juya ya bar wajen, ta koma ciki ta tada Jasmine ta ce, "Tashi ki yi sallah." Gaba ɗaya rana Jasmine na ɗakin Hafsat ta yi ni, Hafsat na ta ba ta labarai, duk Alamin na jin su. A kwana biyun da Jasmine ta yi a gidan ba ƙaramin sabo ta yi da Hafsat ba. Komai tare suke yi. Sai ka yi tunanin sun daɗe da sanin juna. Sosai Hafsat ke santa, ga tausayinta da take. Duk abubuwan da ta san ya kamata ta gwada mata, gwada mata take. Hakan ya sa Al'amin ya ɗan fara saki mata ganin yadda take kula da ita, ita kam ko a jikinta. Sau da yawa idan ya yi mata magana ba ta ma sanin da ita yake. Ranar Alhamis da yamma suna kicin su biyu suna girki. Shi kuma yana falo aka danna bell. Miƙewa ya isa gun ƙofar ya buɗe. Junaid ya gani tsaye, Alamin ya shafa kai yana murmushi ya ce, "Sai yau." Junaid bai ce komai ba ya shigo falon. Sai dai bai zauna ba ya ce, "Tana ina?" Alamin ya ce, "Wa?" Junaid ya ce, "Wacce na kawo." Alamin zai magana sai ga ta ta fito daga kicin. Ta waro ido ganin Junaid ta ce, "Kaftin." Karasowa ta inda suke ta nufe shi da fara'arta, sai kuma ta ja ta tsaya ta fara dariya tana rufe baki ta ce, "I miss you." Ba yabo ba fallasa ya ce, "Tafi ki ɗauko hijabinki." Kallon Al'amin ta sai kuma ta marairaice ta ce, "No, ina so na tsaya a nan, Captain, please." Ya wani ɗaya ya ce, "Zan mare ki, ki tsaya ina ɗin." Ta kalli Al'amin kamar za ta yi kuka, Al'amin ya ce, "Anan da can duk ɗaya ne na gani." Junaid ya ce, "No, ba ɗaya ba ne." Al'amin ya ce, "Saboda me?" Ya ce, "Saboda can tana zuwa makaranta." Bai rufe baki ba ta ce, "To ka kawo min kayan makaranta na sai in dinga zuwa a nan." Wani mugun kallo Junaid ke mata kafin ya ce komai, ta fashe da kuka sosai ta ce, "Wannan antin fa tana da mutunci, amma ɗayan ba ta da mutunci, ba ta da kirki. Ina so na tsaya a nan, please, Captain." Me Alamin zai yi banda dariya? Cikin kuka ta ce, "Uncle, ba abin dariya ba ne, ni ba na santa. Gwanda na tsaya a nan." Sakin baki Junaid yana kallon ta, Al'amin na dariya ya ce, "Ya yi kyau, tafi gun anti mai kirki." Juyawa ta yi da sauri ta nufi kicin, Al'amin ya kalli Junaid. Ya ɗaga kafaɗa ya ce, "Ka kawo mata kayan makarantarta." Wani kallo Junaid ya masa ya juya ya fice daga falon. Washe gari da safe Jasmine na kicin da Hafsat suna girka breakfast aka danna bell. Jasmine za ta fita, Hafsat ta ce, "Ina zaki?" Ta ce, "In buɗe ƙofa." Hafsat ta ce, "Ci gaba da aikinki." Alamin ne ya buɗe ƙofar sannan wanda ke tsaye gun ya rusuna ya gaishe shi. Sannan ya ce, "Kaftin ne ya aiko ni ɗauko baƙuwar da ke gidan nan, direba ne ni." Alamin ya shafa kai ya ce, "Ka je ka ce masa na ce ba ta tashi." Da ladabi direban ya ce, "To sir." Daga haka ya juya ya bar ɗakin. Ya bar bakin ƙofar. Alamin ya rufe ƙofar. Jasmine da ke tsaye ƙofar kicin ta fito da sauri ta ce, "Waye?" Kallonta yake daga sama zuwa ƙasa, sleeping gown red kala ce a jikinta. Ya haska farar fatarta. Ta buɗe ido ta ce, "Uncle, Kifta ido ya ƙaraso kusa da ita a hankali ya ce, "Me kika ce?" Ta ce, "Waye shi?" Murmushi ya kamo hannunta ya kai bakinsa kusa da kunnenta. Ta zaro ido za ta koma baya ta ji ta a jikin shi. Gunza ido ta yi ta ce, "Uncle." Ido huɗu ya yi da Hafsat da ke kallon su. Ta juya da sauri ta koma kicin. Sakin ta Alamin ya koma baya ta turo baki tana kallon shi ta ce, "Me haka?" Shafa kansa ya yi ya juya ya koma ɗaki. Ta juya ta shiga kicin tana kallon Hafsat da soya take soya dankali ta ce, "Anti." Hafsat ta kalle ta ta ce, "Ya aka yi?" Shiru ta bata ce komai ba. Hafsat ta nuna mata ruwan Lipton da ke tafasa kan gas ta ce, "Ki juye a flask." Kai ta gyaɗa mata ta ɗau flask da cup ta nufi gun gas ɗin. Tara saura suka gama ta ɗibar malamin nashi ta ɗaura a tire tana kallon Jasmine ta ce, "Kai mishi." Shiru Jasmine ta yi sai kuma ta ɗauka ta fita. Sau biyu tana sallama ya amsa ta tura ƙofar ta shiga ta ƙarasa kusa da shi ta ajiye tire ɗin. Kallonta kawai yake ta miƙe ta ce, "Ga breakfast mun yi fa." Sauke idonsa ya ce, "To zauna mu ci." Ta waro ido ta ce, "Ni da anti za mu ci." Ya haɗe rai ya ce, "Zauna na ce." Murmushi ta yi ta zauna ya miƙe ya ɗauko darduma ya shimfiɗa ya ɗaura tire ɗin a kai ya zauna ya ce, "To dawo nan." Dawowa kan dardumar ta yi ya haɗa tea. A cup ya buɗe warmer ɗin da ƙwai da plantain ya ɗau plate ya ɗiba yana kallon ta ya ce, "Fara." Langabar da kai ta yi ta ce, "To anti fa?" Ya ce za ta ci nata ai. Ɗaukar fork ɗin ta yi ta fara cin dankalin sannan ta miƙa mishi. Idonsa na kan ta ya karɓa shi ma ya ci ya kuma miƙa mata. Girgiza kai ta yi ta ce, "Zan yi amfani da hannuna." Ya lumshe ido ya ce, "Okay." Kasa cin dankalin ta yi ganin yadda yake kallonta. Ya buɗe ido a hankali ya ce, "Ci mana." Sunkuyar da kai ta yi sai kuma ta miƙe ta ce, "Ina zuwa." Ya ce, "Zauna." Kamar za ta yi kuka ta ce, "Uncle, ina zuwa." Ya ce, "Ina za ki?" Ta sauke idon ta ƙasa ta ce, "Ina son zan ɗauko hijabi na. Sanyi nake ji." Murmushi ya ce, "Mm." Ta turo baki ta ce, "Eh." Ya ce, "To tafi kar ki dawo kuma." Shiru ta yi tana kallon shi ya ce, "Tafi." Miƙewa ta za ta fita ya ce, "Zo ki ɗauki abincinki." Ta juya tana kallon shi can ta ce, "Saboda me?" Ya ce, "Na ƙoshi." Ta ɓata fuska ta ce, "To ai baka ci ba." Ya tsuke fuska ya ce, "Na ƙoshi." Turo baki ta ta ce, "Baka ƙoshi ba." Zaro mata ido yayi ya ce, "Zo ki ɗauka na ce." Ƙarasowa ta yi a sanyaye ta durƙusa za ta ɗauki tire ɗin. Ya fusgo ta ya zaunar gefensa yana kallon ta ya ce, "Saboda me za ki sa hijabi?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Kai ne kake ta kallon jikina." Zaro ido ya fara dariya ya ce, "Ta yaya?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Ya ce, "To sai me idan na kalle ki?" Gyara zama ta yi tana kallon shi ta ce, "Amma kuma ai kai ba muharrami na ba ne." Da mamaki ya dinga kallon ta ta langabar da kai ita ma tana kallon shi. Sauke idonsa ya yi daga kallon ta ya ce, "Waye ya gaya maki haka?" Shiru ta yi sai kuma ta ce, "Mu'allim." Taɓa baki ya ce, "Shi kuma kaftin muharraminki ne kenan?" Ta ce, "Eh, saboda shi ne family na kuma babban yayana." Kallonta kawai yake can ya ce, "Waye ya gaya miki haka?" Ta ce, "Ai na sani." Ya ce, "To ni kuma waye ni?" Ta kalle shi ta ce, "Kai kuma abokin kaftin ne. Da kai da family ɗinka." Wani kallo yake mata kafin ya ce, "To tashi ki tafi." Ta miƙe ta nufi ƙofa ya bi ta da ido. Tsaki ya miƙe ya shiga bathroom. Ɗakin Hafsat ta shiga ta ganta zaune gaban miro ta yi tagumi ta ƙaraso ta zauna ta ce, "Anti, me yake damunki?"
Kallon ta Hafsat ta yi ta ce, "Ba komai, breakfast ɗinki yana downstairs." Jasmine ta ɓata fuska ta ce, "No, kalli idonki fa, kin yi kuka." Girgiza mata kai Hafsat ta yi ta ce, "Ba komai." A sanyaye Jasmine ta miƙe ta fita daga ɗakin ta koma ɗakin Al'amin. Yana bathroom ta nemi waje ta zauna har ya fito bayan kusan minti 20. Ɗaure da towel miƙewa ta yi ta ƙarasa kusa da shi a hankali ta ce, "Uncle, maybe aunty ba ta da lafiya. Kuka take." Haɗe rai ya ce, "Ni ba muharramin ki ba ne, me yasa kike shigowa ɗakina ba tare da izini ba?" Ta buɗe ido ta ce, "Oh." Ya ce, "Tashi ki fita." Juyawa ta yi a sanyaye ta fita daga ɗakin. Nan corridor ta sulale ta fara kuka. Ya gama shirinsa ya fito. Kallo ɗaya mata ya shiga ɗakin Hafsat. Ta miƙe ta bi bayan shi. Kwance ganta kan gado kamar mai bacci ya tsaya daga bakin gadon yana kallonta. Jasmine ta ƙarasa ta zauna a gefenta ta ce, "Anty, na kira miki uncle zai duba ki, doctor ne." Buɗe ido Hafsat ta yi ta miƙe zaune ganinsa. Ba yabo ba fallasa ya ce, "Me yake damun ki?" Shiru Hafsat ta yi. Jasmine ta matso kusa da ita ta ce, "Yana tambayar ki fa, me yake damun ki?" Hafsat ta ce, "Nothing." Jasmine ta taɓa baki ta cire ya cire bargon da ta rufe da shi. Tana ganin haka ta fara ƙoƙarin komawa baya, ya riƙe ta ya ɗaura hannunsa a goshinta. Sake ta ya juya ya fita. Jasmine ta bi bayan shi da sauri suka shiga ɗakin shi. Gaban mirror ya nufa, ita ma haka ta tsaya daga bayan shi ta ce, "Uncle, me yake damunta?" Banza ya yi mata ta kuma tambayarsa. Ya juyo ya fusgo ta ya ce, "Ni ba muharramin ki ba ne, kin manta ne?" Shiru ta yi ta ɓata fuska, kawai gani ta yi. Ya rungume ta, ta zaro ido ta ce, "Uncle." Bakinsa ya kai kunnenta ya ce, "Kaftin ma ba muharramin ki ba ne." Jikinta ya ɗau rawa ya sake ta ya fice daga ɗakin. Fitowa ita ma ta shige wani ɗaki da ta fara kukanta har rana ba ta fito ba. Ƙarfe 3 ta yi wanka ta sa hijab ɗinta ta fita ta nufi gate. Tafiya kawai take har ta isa main road, tsaye ta yi tana kalle-kallen ababen hawa da ke wucewa. Ko sanin yadda za ta ce su tsaya ba ta yi ba, can dai ta yi deciding ta jira motar kaftin. Ta kusa minti 15 tsaye cikin sai wasa da hijab take. Wani mota ya yi fakin a gefenta. Ta bi motar da ido, motar ya yi fakin. Wani ne ya fito ya kusa minti 3 tsaye kafin ya ƙaraso kusa da ita. Yana kallon ta ya rungume hannu ya ce, "Good afternoon." Ɗauke kai ta yi ta turo baki. Ya karyar da kai ya ce, "Na ga alamar kina jiran direba ne ko?" Kallonsa ta yi ta ce, "No, motar kaftin nake jira in gani." Ya ɗan waro manyan idonsa ya ce, "Kike jira ki gani?" Ta ce, "Eh." Ya ce, "Ya ce miki yana zuwa ne?" Girgiza masa kai ta yi. Ya ɗan yi shiru kafin ya ce, "To ki ƙarasa." Ta ce, "Ki kira shi mana." Ta ce, "Ba ni da waya." Ya ce, "To ga tawa." Ta ce, "Ba ni da namba." Murmushi yana kallon ta ya ce, "Hakan ya yi kyau. Bari na yi dropping ɗinki." Kallonsa ta yi ta ce, "To," sannan ta nufi gaban motar. Binta ya da kallo har ta buɗe ta shiga. Ya zaga shi ma ya shiga. Sai da ya hau kan titi sannan ya ce, "Ina ne gidanku?" Buɗe hannu ta yi ta ce, "Ni ma ban sani ba." Kallon ta ya da sauri ya ce, "Baki sani ba?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Eh, amma kamar ta can kaftin ya biyo." Sai ya yi kwana waje ya samu ya fakin. Don kansa ya fara rikicewa. Yana kallon ta ya ce, "Ya sunanki?" Langabar da kai ta yi ta ce, "Jasmine Jewel baby." Kallonta kawai yake ko ƙiftawa bai yi ba. Can ya ce, "Daga ina kike?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Uncle ne ya yi min ihu ya kore ni, shi ne zan je gidan kaftin." Jinginar da kansa ya yi jikin kujerar mota ya ce, "To fa. Amma ba garin nan kike ba ko?" Ta ce, "Eh, mami na ta tafi UK.
In ji uncle a can muke sai muka zo nan ya ce min. Zaro ido ya ce to yanzu ina zan kai ki? Ta ce mu bi ta can ƙila za mu ga gidan. Ta da motar ya bi inda ta ce. Tafiya kawai suke da sun yi nisa sai ta ce ba nan ba ne. Duk ta ɗaure masa kai nan ya fara tunanin anya kuwa ba ta da taɓin ƙwaƙwalwa. Fashe masa da kuka ta yi daga ƙarshe wai ita sai ya kai ta gida. Can dai ya fara tunanin anya ma ba aljana ya ɗauko ba. Dafe kansa ya ce kin ga Jasmine, ni ban san gidanku ba wallahi. Ya sunan ɗan uwan naki? Ta ce sunan shi kaftin. Ya ce sunansa na gaskiya ba? Ta ce eh. Buɗe motar ya fita da nufin tambayar ko akwai wani kaftin a unguwar. Ita ma ta fito da sauri ta fashe da wani kuka ta ce, ni dai ka kai ni gidanmu please. Da damuwa ya ce ki dakata, idan na maida ki inda na ɗauko ki za ki gane gidan? Make kafaɗa ta ce ni ba zan gane gidan kaftin ɗina za ka kai ni. Zaro ido ya yi yana salati a zuciyar shi. To uwa a nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake ce muku bisalam mu kwana lafiya.